Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai abu na gaba Abdul, ka ji tsoron Allah ka riƙe musu yarinya da amana. Ta yi maka dukkan halacci, don Allah kar ka watsa mata ƙasa a ido. Na roƙe ka kar ka ba mu kunya, kar ka ba yarinyar nan kunya a idon mahaifanta. Da yardar Allah Baba ba zan yi hakan ba, zan mata riƙo na amana, ba zan taɓa bari ta yi da na sanin zaɓata da ta yi a matsayin abokin rayuwarta ba. To alhamdulillah, Allah ya muku albarka, ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Idan an kwana biyu sai ku je ku bai wa iyayen nata haƙuri, ni ma zan je na ba shi haƙuri da yardar Allah. Mun gode Baba. Cewar Abdul. Abdul, don Allah kar ka ba mu kunya a idon duniya da kuma yarinyar nan 'yar halal. Inna, ba zan taɓa ba ku kunya ba, na tabbatar muku da hakan. Shi kenan, hakan muke fata, Allah ya ba ku zaman lafiya da kuma haƙuri da juna. Dare na yi, ya kamata ku tafi. Sunkuyawa ta yi gabansu, na gode mama, na gode baba. Ba komai, Allah ya maki albarka. Suka faɗa a tare. Zaune take gefen gado, fuskar ta lulluɓe da mayafi. Ajiye ledar da ya shigo da ita ya tare da zama gefenta yana mai saukar da ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka. Kar ki janyo wa kanki ciwon kai. Abdul, Abba da Ummi fushi suke da ni. Ina jin tsoro fa, anya za su yafe mini? Ya yi mayafin fuskar ta ya riƙo hannayenta, ki kwantar da hankalinki. Wannan fushin na ɗan lokaci ne, za su yafe miki kuma za su yi alfahari da auren nan namu. Don haka ki cire duk wata damuwa, ki ɗauka komai ya wuce kamar ba a yi ba. Bayan hannunta ta sa tana share hawayen fuskarta. Zan yi farin ciki idan har hakan ta faru. Sai dai maganganun da ake ta yi mini suna matuƙar tayar mini da hankali. Ina jin tsoron faruwarsu. Faɗa mini me ake faɗa miki? Shiru tai, ke nake saurare. An ce tun da na zaɓi namiji, ni kuma sai ka sanya ni kuka, wai kin ga. Ba ma sai kin ƙarasa faɗa ba, na fahimta. Ina so ki sani ba gaskiya ba ne abin da suke faɗa miki. Kar kuma ki bari su zauna miki a zuciya, bare har su hana ki sukuni. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina, ba zan taɓa yin abin da zai haifar miki da damuwa ba. Kawai suna yin hakan ne don su tsorata ki ki fasa aurena. Amma ki sani ni ba butulu ba ne da zan manta halaccin da kika mini. Har abada ba zan taɓa bari ki zubar da hawayenki saboda da na sanin aurena ba. Sai a yanzun na ji na samu sassauci daga zulumin da ya cika zuciyata. Kawai damuwa ta su Abba. Rungumo ta yayi jikin shi, su ma duk za su daina, ki kwantar da hankalinki. Tashi mu yi sallah mu gode wa Allah sannan mu ci abinci, don na san baki ci komai ba. Murmushi ta yi tana ƙara kwantar da kanta a ƙirjin shi. Washe gari Ummi tana zaune gefen gadon da aka kwantar da shi, har yanzu bacci yake. Abba ya shigo tare da su Anty Nana da suka kawo musu abinci. Sannun ku da zuwa, yauwa sannu anty, ya mai jiki? Ga shi nan da sauƙi. Abba ya ƙarasa gaban gadon idonsa a kan shi, har yanzu bai farka ba. Ni wallahi har na fara jin tsoro. Ga shi sun ƙi su cire masa abin shaƙar numfashin nan. Banda abinki, wannan ai shi ne yake taimaka masa wajen yin numfashi. Sannan a cikin ruwan da suke ƙara masa akwai allurar bacci da suka sa shi. Shi ya sa, bari na je na ga likitan ɗazun kafin na tafi. Na duba bai zo ba. Bayan fitar shi suka zauna a kan tabarma, Anty Hauwa ta dubi Ummi. Ba su faɗi abin da yake damun shi ba ne? Tana share hawayen da suke zubo mata ta ce sun faɗa, wai ciwon zuciya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ciwon zuciya. To dama yana da shi ko dai fasa auren nan ne ya janyo masa ciwon? Ni kam Yaya Laure, tun da muke da Nasir duk ciwon da yake ba a taɓa faɗa mana yana da ciwon zuciya ba sai yanzu. Kawai a bayyane yake. Ai baya rasa nasaba da abin da Aisha ta yi mana ko? Ai Aisha ba ta yi mutunci ba, ba ta kuma duba zumunci ba. Amma ba komai, za ta ga abinta a ƙwaryar shanta. Ba dai ta zaɓi bare ta bar ɗan uwanta ba. Ta zaɓi ta jefa rayuwarsa a halin rayuwa da mutuwa. Wallahi za ta gani. Muna nan da ku. Za ku ga komar da na sanin da za ta faɗa. Haba Yaya Laure, bai kamata ki faɗa hakan ba. Da Nasir da Aisha ai duk abu ɗaya ne. Kawai Allah ne bai nufa da aure a tsakaninsu ba. Don Allah a yi haƙuri a dinga yi mata fata na gari.
Don duk abin da ya same ta mu ne ya sama ai. A'a Hauwa, daina faɗar hakan. Ya dai same ta ba mu ba. Ai mu ta nuna wa duniya ba kowa ba ne a wajenta. Sannan ita da Nasir suna da bambanci ko ta wajen tarbiyya da kirki. Don shi ne na tabbatar ba zai yi abin da ta yi ba. Daɗin abin dai shi da ake cewa ya fi ta tarbiyya, uwa ɗaya ce ta ba su tarbiyya. Don Nana, kar na sake jin bakinki a nan. Yaya Laure, ku yi haƙuri. Allah ne shaidata, abin da ya faru duk a cikin nan ba wanda ya kai ni. Bare ya fi ni jin ciwonsa. Kawai ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Na roƙe ku da ku yi haƙuri. Nan a asibiti ne ba gida ba. Za ku iya tafiya, mun gode da dubiya. Allah ya ba da lada. A zuciyar Yaya Laure ta tashi, ke Maryam, har kin isa ki ce za ki kore mu? Kar fa ki manta Nasir ɗanmu ne. Mun fi ki haƙƙi da shi domin mu jininsa ne. Saɓanin ke da auro ki aka yi. Bayan alaƙa ta auren ɗan uwan mahaifinsa, ki faɗa mana idan har kina da wata alaƙa da shi da za ki nuna mana ƙarfin iko a kan shi. A yanzun da ya zama mutum ne kuka nuna naku ne shi? A sanda yake ɗan mitsitsin shi ya rasa iyayensa, ai ke ɗin dai da kike iƙirarin jininsa ce, kasa masa riƙo na gaskiya kika yi da aka baki shi. Sai ita ce ta ɗauke shi ta masa raino tamkar uwa. Shi ne a yanzu kike neman ki faɗa mata magana? Kai, kai, me kuke yi haka? Yaya Laure ce take ƙoƙarin ɗora alhakin laifin da Aisha ta yi akan Anty Maryam. To duk menene amfanin tayar da abin da ya riga ya faru ya kuma wuce? Don Allah ba na son fitina, za ku iya tafiya tunda jikin nashi da sauƙi, don Allah. A zuciya suka bar ɗakin suna mitar yana bin bayan matar shi, tsaki kawai yayi. Sai bayan fitarsu ya dube ta, ki yi haƙuri, ban san me yake damun Yaya Laure ba. Ita dai duk inda aka haɗu da ita ba za ta bari a watse lafiya ba. Kar ka damu. Ko me ta faɗa ai ba ta da laifi. Dama ɗan kuka ne ke janyo wa uwarsa jifa. Fata na dai Allah ya ba shi lafiya ya kuma tashi kafaɗinsa. Wannan ne damuwata. Amin, ki zo ki karya. Gyaɗa kai ta yi, ba zan iya cin komai ba sam, ba ni da wannan nutsuwar. Haƙuri za ki yi ki ci. Don ba zai yi ki zauna da yunwa ba in har ba so kike a haihuwar guzuma ba. ‘Ya kwance uwa kwance. Ina Faruk ne? Ya tafi ya karɓo sakamakon gwaje-gwajen da aka yi. Shafa kan Nasir da har yanzu bai san waye a kansa ba yana jan numfashi. Wai har yanzu ba ki daina kukan nan ba? Abdul ya yi maganar yana zama kusa da ita akan kujera. Ɗago fuskar da ta yi suna kallon juna, ko kina ganin Abba zai iya sauraron mu mu tafi yau mu ba shi haƙuri idan har hakan zai samar miki da natsuwa? Ba na tunanin hakan. Dama bayan fitarka ne Hanne ta zo gidan nan. Eh, na san da zuwanta don ta kira ni na kwatanta mata gidan nan. Wani abin ta ce da ke? Cikin gyaɗa kai ta ce wai ashe tun jiya Yaya Nasir yana asibiti har zuwa yau bai san waye a kan shi ba. Ta ce ta haɗu da Kasim zai je asibiti yake faɗa mata. Numfashi ya ja tare da furzarwa. Saboda wannan ne kika bi kika ɗaga hankalinki? Me yasa ma za ki damu har haka? Ɗan uwana ne fa, ta ya ba zan damu da ciwonsa ba? Sannan ina jin tsoron kar wani abin ya same shi. Na tabbatar da Abba ba zai taɓa yafe mana ba. Lumshe idanunsa ya yi, don me ma za ta damu da shi har tana ɓata hawayen da akan wani gardin banza.
Tsakin da ya yi ne ya sa ta kalle shi da alamar tambaya a fuskarta. Ba komai fa. Allah ya ba shi lafiya, da daddare sai mu je mu duba shi, hakan ya yi miki? Kwanciya ta yi a jikin shi, na gode. Ga abinci Inna ta ce na kawo miki, da har zan kawo ki yi girki. Ganin wannan sai na fasa. Bari na ɗauko mana plate. Shafa fuskar ta yi, kin yi kyau sosai, kukan nan ne kawai yake so ya mana cikas. Murmushi ta yi, yauwa ko ke fa, kin ga yadda kika ƙara kyau, kai ko? Da gaske fa nake, menene sirrin? Tashi tai tana dariya ƙasa-ƙasa ta bar falon. Faruk ya taimaka masa ya tashi zaune. Ummi ta sa masa fulo ya jingina a bayansa da fulon. Sannu, ya kake jin yanayin jikin naka? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Faruk, haɗa masa shayi. Riƙo hannunta ya yi, a'a, kar ya haɗa, ba zan iya shan komai ba. Ka ga Nasir, hakan za ka daure ka sha, ba wai sai kana jin daɗi ba dama. Shiru ya yi, Faruk na haɗa masa, Ummi ta karɓa tana ba shi a baki. Kaɗan ya sha ya daina sha, ta yi ta da shi ya ƙara ya kafe ya ƙoshi. Dole ta haƙura ta ajiye. Dole ka yi haƙuri ka ƙarfafa zuciyarka ka cire komai a ranka, ko don lafiyarka. Gara dai ka dinga faɗa masa, duniyar nan faɗi ne da ita. Idan wani ya ƙi ka da wuni, wani zai so ka da kwana ne.
Ina da tabbacin za ka samu wacce ta fi ta komai da komai. Don Allah Nasir ka kwantar da hankalinka, ko don mu. Zamewa ya kwantar da kanshi a kan cinyoyinta. Ku taya ni da addu'a. Muna yi Nasir, fatanmu dai Allah ya baka lafiya, ya sa ka manta da komai. Mai Napep ya ajiye su bakin gate. Kasim ka shiga gaba tunda ba mu san ɗakin da aka kwantar da shi ba. To Anta Aisha, ai ɗakin bai da wahalar ganewa, don shi ne na farko, duk da hakan dai mu je. Yana gabansa suna biye da shi. Abdul, ina jin tsoro. Riƙo hannunta ya yi, ki kwantar da hankalinki ki kuma ƙarfafa zuciyarki, ba abin da zai faru. Allah ya sa. A bakin ƙofa suka haɗu da Abba da yake ƙoƙarin fitowa daga ɗakin. Dukkansu suka yi turus. Kallon shi take zuciyarta na dukan uku uku. Ƙarasa fitowa Abba ya yi tare da rufo ƙofa, kallon mamaki yake musu. Barka da wannan lokacin Abba. Abdul ya yi maganar yana sunkuyar da kai. Kai Kasim, me ka dawo yi kuma? Dama Anta Aisha ce ta zo ta ce na rako su. To maza ka kama hanya mu tafi. Daga yanzu na sake ji ko ganin ka rako wasu asibitin nan sai na yanka ƙafarka. Ka yi haƙuri. Tsaki yana faɗin ya wuce su tafi. Durƙushewa ta yi a gaban shi, ka yi haƙuri don Allah ka yafe mini. Wallahi. Ɗaga mata hannu ya yi. Ba na buƙatar jin komai. Maza ku ɓace mini da gani. Don Allah ka yi haƙuri Abba. Abdul da ya sunkuya gefen Aisha ya yi magana cikin magiya. Shin za ku tafi ko sai na kira hukuma ne sun tasa mini ƙeyarku? Miƙewa ya yi idanunsa a kanta, tashi mu tafi. Ni ba inda zan tafi. Don Allah ka yi haƙuri ka bari mu duba jikin Yaya Nasir. Ummi ta fito cikin ɓacin rai ta ce a'a, a bari ku duba jikin shi ko a bari ku shiga ku ƙarasa kashe shi. Tunda abin da kika so, abin da dama kike so kenan, kuma sai bai faru ba. Da sauri ta je wajen Ummi ta kwanta jikinta. Ture ta tai daga jikinta, maza ku bar nan tun kan ki sa na kasa iya riƙe fushina ne miki furucin da har abada ba za ki manta ba. Riƙo hannunta ya yi tana kuka da turjiya ya ja ta suka bar wajen. Ka ji rainin hankali. Wasu sun zo su duba shi ko dai sun zo su ƙarasa shi. Sun mayar da mu shashashu ne shi ya sa. Maza ki koma ciki, kar kuma ki faɗa wa Nasir zuwanta. Sai dai kar a ƙara amma ya ji komai, don ni ma maganar ku ce ta sa ni fitowa. Allah dai ya kyauta kawai. Amin, bari na mayar da wannan marar wayon sai na dawo. Faruk ya ce shi zai zauna da shi. Ka zauna kawai a gida da ni da Faruk ɗin sai mu zauna. Girgiza kai yayi, ba zan iya ba. Ko na zauna a gidan tunanina yana a nan ne, gara ina kusa da ku. Zan mayar da shi, idan akwai abin da kuke buƙata sai na ɗauko muku. Ito, brush kawai za a kawo mana da nawa da nashi sai kayan sawar shi. Shikenan ba damuwa. Allah ya tsare, amin. Wai kai yanzu idan har na ƙyale ka sai ka tafi? Faruk da ya riƙe Nasir ya faɗa a zuciye, kana jin fa kukan da take yi. Bai kamata a dinga yi mata faɗa ba akan abin da Allah ya ƙaddara faruwarsa. Ai kowa ma ya san Allah ne ya yi ba wani ba, amma wallahi babu inda za ka tafi. Marasa ta ido. Ita idan har tana da kunya ma za ta ce ta zo duba ka, duk waye ya jefa ka a halin da kake in ba ita ba. Faruk, ka daina, ba na so. Ita ɗin jini na ce, ko yaya ne dai ai akwai kaga. Don Allah ka mini shiru. Malam ba za ka ba. Kai wallahi idan ka matsa mini sai na bi bayan su na yi musu shegen dukan kawo wuƙa. Na nuna musu na fi su iya hauka. Komawa ya kwanta don a yanda ya ga fusata zai iya aikatawa. Gara ya ƙyale shi kawai a zauna lafiya. Na rantse da Allah idan ni ne aka yi wa abin da aka yi maka, tuni zan yi fatali da banza. Na same ta a wajen nan na mata shegen duka. Zumuncin ya ci gidansu. Idanunsa a rufe ya ce, ka ga Faruk, na roƙe ka da ka bar maganar nan ba na so. Zama ya yi kan kujera yana danna wayar, fuskarsa a ɗaure. Tun da suka koma gida take a kwance tana kuka, ya zuba mata idanu har ma ya rasa me zai ce da ita. Ajiyar zuciya ya yi, ya kike so na yi ne da raina don Allah? A tunanina aurena da kika yi farin ciki zai samar miki da ni kaina, amma sam kin ƙi ki kwantar da hankalinki bare nawa ya kwanta. Iyayena fa fushi suke da ni, ta ya zan iya farin ciki bayan suna fushi da ni? Yayana yana a kwance a kan gadon asibiti, ina so na gan shi an hana ni, ya zan yi da rayuwata? Oho, na gane. Kawai ki ce kina kuka ne saboda wancan Nasir ɗin, ba wai saboda iyayenki ba.
Kin san kina son kasancewa da shi, me yasa baki yarda kin aure shi ba? Me yasa za ki aure ni? Ko da yake komai ma kika yi mini laifina ne ai, don ke ba sa'ar aurena ba ce. Na kasa nema miki gidan da za ki zauna, sai shi ne ya baki gidan. Ya sa miki kaya, dole darajarsa ta ɗagu sama da ni. Sakin baki dai tana kallon shi. Me kake yi hakan ne Abdul? Ka kuwa san abin da kake faɗa? Ni kuwa na san me nake faɗa. Saboda ina talaka, ban da komai, iyayenki sun tsane ni. Ina tunanin samun farin ciki daga wajenki, amma ina nema kike yi ki ma mayar da ni wani soko.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.